Shi sa na gaya maka, na ce maka dukansu kowa da abin da ya kawo shi. Shi wannan takara ta kawo shi ta shugaban kasa, shi kuma wannan da kai abin da ya kawo shi, wani miki ne ke zuciya ta ya kuma cika abu ne. Shi sa wa'in ya samu gwamna, wa'in ya tafi takara a PDP ya bar Buhari, kuma daga ƙarshe da yanzu ga sunan sun ta'allaka kan neman mulkin. Shi Tinubu ya yi nasara. Saboda haka tunda Tinubu ya yi nasara, kamata ya su kama mashi, su zo su kama in ƙasa suke kallo ko arewa suke kallo. To alhamdulillah, sunana Yusuf Ahmed, wanda aka yi sani da PSP, a ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baki da kan al'amuran yau da kullum, kuma mai fafutuka kan in an yi daidai ko ba a yi daidai ba ya zo ya faɗi.
To PSP, muna jin ka. A wannan karan fashin bakin kan ya fada kan sha'anin siyasa ne ko wasu al'amura daban?
To alhamdulillah, fashin baki na ya faɗa kan al'amuran siyasa da ake ta shiga shantun kadangare, ake ta maganganu a ƙasa, ana ta labarai, wasu na cewa ana ta hita daga jam'iyyar APC ana koma PDP, ko ana koma ADC. To ita jam'iyyar ADC, ina so in an karar da al'ummar Najeriya, musamman arewa da ake ta yaudara ana so a yi amfani da ita arewai. To ina so su sani ita jam'iyyar ADC wallahi ba za ta iya kawo mafita ba. A mun jarraba jam'iyyu kala daban-daban, ita jam'iyya ba ita ke kawo mafita ba, mutanen da ke cikin ta suke kawo mafita. An ka kalli mutanen da ke cikin ita wannan ADC ko suke ta ADC, ku fassara su ku ga suwaye su. Kada ku yi sauri a shiga shantin kadangare. A wani na hita wani na shiga, amma ka sani ita jam'iyyar ADC da aka kawo ko suka iske ta suka shiga suka yi sansani ciki, ka diba su waye su wa'anda ke shigarta da ƙasai da jihohinku. Ku dibi na jihohinku su waye su, ku dibi na ƙasa su waye su. Mu dai mun san ko su waye na jihar mu a ta Katsina, sannan na ƙasa kuma mun san ko su waye. Malam Nasiru El Rufa'i ne da Rotimi Amaechi da shi Atiku Abubakar. A diba a ga me suka yi kahin shiga jam'iyyar, kai kuma talaka kayan ka bi su, kai kuma dan siyasa kayan ka je kai sansani da suka ga kai da suka riƙe mukamai a lokacin da kake kusanta su ne suka yi maka, sannan me suka yi matalakawan ƙasa ita arewa, sannan a baya da suka riƙe mukamai ya suka ɗauki ita arewa da al'ummarsu na jihar su ko kuma na yankin su. Saboda ai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Abin da yasa na ce haka, in ka kalli rugar da aka taho da ita, wasu mu suna kallon cewa ita ADC ita ce za ta ba da mahita. A'a, abin da muke so a ta'allaka a kalla, a'a ba ADC ba, ADC logo ne wanda kuma shi ba shi ke mulki ba, amma mutum ne zai mulki. To su mutane ne da suka shigo cikin ta yanzu, ina tabbatar maka ban taɓa sani ko na taɓa gani ko na samu labarin wani abun arziki da suke yi wanda za su iya ɗauko jam'iyya yanzu a ce ana rige-rige na bin su. In ko aka samu wannan matsalar, to sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
PSP, kakka manta jam'iyyar APC fa da ke mulki a yanzu, su waɗannan mutanen da ka lissafo su ne suka bata gagarumar gudunmuwa a lokacin a shekarar 2024 zuwa 2025 har ta samu mulki, sannan kuma aka ci gaba da tafiya da mulkin har yanzu take kan mulki.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. A gagarumar gudunmuwa da suka ba da ba ita suka ba ba kansu suka ba. Mafi yawancinsu in ka ɗauko, zan ɗauko ma daga 1999 da aka taho da suka ba da gudunmuwa aka kawo PDP, da kwai Atiku ciki yayi mataimakin shugaban ƙasa, Rotimi Amaechi yayi gwamna a Rivers, Man Nasir El-Rufai yayi minista. Bai ci riba ba? Ya ci riba. Sannan da aka taho aka zo suka yi aka zo Malam Umar Musa ya zama shugaban ƙasa. Su wa'annan uku duk faɗa suka yi da Malam Umaru saboda buƙatar kansu. Suka gama faɗa da shi, Allah ya ɗauki ran shi, aka taho aka zo Jonathan ya ansa, shi ma suka taho bisantin suka yi ta faɗa, suka laɓe bayan Buhari don su samu mafaka. Kuma duk kuɗin da suka nutsa na yawan magana takara sun taimaki APC. Ai da Buhari ne ya zo, da ya zo dukkan su ba wanda ba a saka mawa ba. Da aka saka masa, an saka ma Rotimi Amaechi da minista, wanda ba mu san me mu arewa ba, cikakken abin da ya mu arewa wanda har za a ABC a ce a taya ADC. An taimaki Malam Nasiru El Rufa'i, sai da ma suka yi agreement kamar da muka samu labari na sai ya tayi takarar gwamna, kuma ya takarar gwamna ya ci. Wannan sanda ya an wanda ita ya musguna ma mutanen Kaduna kamar da ya musguna ma mutanen Abuja a lokacin da yake minista a lokacin Obasanjo. Saboda haka ina so ka sani, eh sun ba da gudunmuwa, amma kansu suka ba, ba dan talaka suka yi ba. Sun yi dan kansu. Atiku ya yi dan ya zama shugaban kasa, ya zo a 2020 2015, a 2015 ya yi takara da 2015 ya yi takara da Buhari.
2015.
Da ya takara da Buhari, Buhari ya kada shi, ya zo ya ki ba shi haɗin kai.
Bola Tinubu nan shi ya taba Buhari haɗin kai, bai taɓa hita jam'iyyar ba. Ya zo aka zo Allah ya ba Buhari mulki, aka yi ta kallon sun samu saɓanin Tinubu saboda haƙuri irin mutanenmu, irin waɗanda ƴan aka Buhari ta da su ƴan kudu, aka zo ya haƙura ya tawa aka kai gaɓar da shi ma sallan Buhari ya samu mulki. Gaske ne sun ba APC gudunmuwa, ya kamata su goyi bayan Buhari har ya gama mulkin shi. In ya gama mulkin shi sai su tafi su ma su nema.
Buhari ai sai da Buhari ya gama mulkin shi suna.
Ba su goyi bayan shi ba. Su goyi bayan shi na gaya maka. Atiku ya fita jam'iyya ya koma jam'iyyar PDP ya takara da Buhari bayan ya kada shi a 2015.
To amma kamar shi gwamna, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai, ai kaga ya ba da gudunmuwa ita kanta wannan kafuwar wannan gwamnati.
Shi sa na gaya maka, na ce maka dukansu kowa da abin da ya kawo shi. Shi wannan takara ta kawo shi ta shugaban kasa, shi kuma wannan da kai abin da ya kawo shi, wani miki ne ke zuciya ta ya kuma cika abu ne. Shi sa wa'in ya samu gwamna, wa'in ya tafi takara a PDP ya bar Buhari, kuma daga ƙarshe da yanzu ga sunan sun ta'allaka kan neman mulkin shi. Tinubu ya yi nasara. Saboda haka tunda Tinubu ya yi nasara, kamata ya su kama mashi, su zo su kama in ƙasa suke kallo ko arewa suke kallo. In ka kalli irin yadda Tinubu ya taho zo a shi ƙasai wanda yake cire tallafin mai, aka zo aka yi ta raki, aka yi ta kususuwa, aka yi ta suwa, aka yi ta kowa a ƙasar nan, musamman arewa, aka yi ta magana cewa ya cire tallafin mai bai shawara ba, bai meye ba. Aka taho aka zo a komai ya tashi nan ƙasai. Daga ƙarshe ya riƙa cewa ya dinga ba da bayani, aka ƙi yarda cewa yana da manuhohi, yana da tsare-tsare. To tsare-tsaren shi ba su tabbata ba, sun tabbata. Yanzu ka jibi lokacin da ya hau ba baya shekara 2 da ta wuce ko ɗaya, masara 100,000 take da wani abu, yanzu 37,000 da 36,000. Kaga da gaske yake tun kafin damuna, tun kafin sabuwa ta zo. To nan gaba ba a san ma me zai faru ba, kila za ta koma 10,000 ma, tunda ai kaga shi nawa ya iske ta, ya iske masara zan 27,000. Ya zo ya cire tallafin mai, abin ya tashin gwaron zabi, kuma ya dawo da abin yanzu ya komo duk inda ka iske wani abinci ana saida shi shekara ɗaya ya zidda kuɗi wajen 70% nashi. Saboda haka kaga dole a yarda da tsare-tsaren Tinubu a nan wurin, tunda dole kai mashi uzuri kamar yadda Malam Umar ya taho ya zo ya zama shugaban ƙasa, ya rage naira 10 a man fetur wanda ba a taɓa ba a Najeriya, anda zai zo yana bisa mulki sai dai a ƙara kuɗin mai ba a ragewa. Amma Malam Umar ya rage. Da wannan abun muke kallon shi mutumin kirki. Da wankin kogi da ya taho ya mamu na kogin Ribanaja wanda aka taho ya mamu ya zo arewa. In ka kalli ayyukan da Tinubu ya iske wanda Buhari yake yi, duk ya ida su. Ni na je Abuja satin nan, na iske hanya Abuja Kaduna ana ta yi, amma sake mata sabon tsari saboda gamsuwa da kuma ya yarda cewa arewa tashi ce. Yanzu in ka ɗauki jiya zaman da ya na PEC meeting, ya ba da approval, an ba da biliyan 490 da wani abu don ida hanyar Kano Katsina. Kaga duk wani abu ne wanda muka yi ta suka dan uwanmu Buhari kenan, bai mamu ba, bai kaza ba, kuma daga arewa abin nan yake. Saboda haka in kaga mutum ya zo da ruba ko ƙarya ya ce maka ai Buhari wai Tinubu bai san arewa, to ƙarya yake. Strategies ne na siyasa, political strategies kenan, wanda za a zo da propaganda wanda za a riƙa yaɗa maku ana cewa wane bai san ku, sai a ba da misali da hanyar kaza. Har da kai gwamnan da muka taɓa yi ɗan takara, in wasu ba su mance ba, ni na sani, ya riƙa cewa za a mun famfon hura da famfon nono da famfon taliya. Amma da ya zo ya zama gwamnan, ina ko famfon kuskus bai mamu ba, bare na hura ko na taliya. To kaga yaudara ce ta siyasa, mutane ko su gamsu ko ba za su gamsu ba, wannan magana za ta hito zuwa nan gaba. In ta hito to za a yi dama na sani. Ba yiwuwa ka yadda cewa ka kori mutumin da ya taho da manuhohi irin wa'annan. Da baya muke suka Tinubu, muna cewa bai daidai ba tun da ya cire tallafin mai, amma yanzu tun da mun ga yayi, mun gane manufofin shi masu kyau ne, dole mu gamsu mu yadda cewa a watsar da jam'iyyar ADC, a rabi da ita. Sun yi riƙe mulkin nan, me suka yi, me wa suka kawo mu ci gaba a yankin su, ko a lokacin gwamnatin su, ko a jihar su, ko a arewa? Duka kan suke gina da 'ya'yansu. Ka je ka bincike su, wane ne cikin su ɗan ɗan shi ke makarantar gwamnati, wanda yake zanne makarantar gwamnati? Ai ba dan ba a koya makarantar gwamnati ba, su ka sa 'ya'yansu da su aka kashe ilimin ƙasar nan, kuma suka ɗauki 'ya'yansu suka maida su ƙasashen waje suna karatu, suka zo kuma suka yi makarantu cikin ƙasai da kuɗin al'umma, kuma suka taho suka zo ɗan talaka bai iya shigar ta. In kuma da kwai wani cikin su wanda ya wata makaranta wanda ɗan talaka ke iya shiga ya je ya karatu cikin ta, ya ko diploma ce ya je kai, ko certificate ne ya je ya yi, inda kwai ta, a zo a gaya mana, a maida mun martani cikin wannan magana.
Amma ni PSP su kana ganin mutane ba za su ga kaman kana yin wannan maganganun ba ne, kana goyon bayan ita jam'iyyar APC akan ita wannan sabuwar jam'iyya ta ADC.
To alhamdulillahi, a gaskiya masu makauniyar fahimta za su fahimci haka, amma masu kallon me nake cewa za su gane cewa abin da nake hidi gaskiya ne. Saboda in mutum yayi a ce yayi, in yayi kuskure a ce yayi kuskure. Ina so ka sani, Ban damu da mai cewa ina goyon bayan APC ba ne ba. Duk wanda ya san ni ya san ni bayan gaskiya nake. To ita ce nan na hidi. Abinda na hidi zaka lissafo duka, ko kuma ka saurara suka ji ba ai ba. In ka ji ba ai ba, to sai ka ce ina goyon bayan APC. In kuma an yi, to sai in kana niyyar shiga ADC sai ka bari. In kuma ka shiga sai ka hita. To kaga wannan shine kawai ni abin da ya kamata a kalle ni kanshi. Saboda ni ko da nake dan APC mutum ne mai ra'ayi, mai hidin gaskiya, kuma mai adawa da gwamnati in ta ba daidai ba, ko a rediyo ko a nan kafar sadarwa ta zumunta ta social media da ake online, ko kuma a rubuce-rubuce na. Duk wanda ya san ni da an fi da gwamnati ta yi kuskure, zan hau saman social media in yi suka. Inda aka yi daidai kuma zan yi, to sai a daidai sai in ƙyale. Ai shine babban mutumin da yake son zuciya kenan, wanda kawai kullun ya riƙa suka, bai ya riƙa accusing, bai supporting in an yi abu na daidai. Saboda haka ba daidai ba ne ba mutane masu wannan ƙaramin tunanin masu bari. Saboda haka mu mun zo ne mu ga mutane gaskiya, kada a faɗa wa'in jam'iyya ta ADC don tunanin wai za a yi maka daidai, daga baya ka zo ta samu nasara, ko da ta ɗan majalisar jiha ce, ka ga ya lalace yana yin irin wa'in matsalai, ka zo ka zuma mu kuka, don ba za mu yarda da kuka ba.
Amma PSP, kakka manta ita kanta jam'iyyar APC din da kusan haka aka haɗa ta tun daga lokacin 2014 zuwa 2015. Kusan waɗannan da kake suka a jam'iyyar ADC su suka haɗu suka ba da gudunmuwa har shugaba marigayi Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa, su Bola Ahmed Tinubu suka kama da su Atiku da su wato El Rufai da su Rotimi Amaechi. Kuma da haka ɗin jam'iyyar PDP na mulki suka haɗa sabuwar jam'iyyar, kuma suka zo suka kori jam'iyyar wato PDP. Shin kana ganin wannan jam'iyyar ADC ba ta zama barazana ko ba za ta zama barazana ga ita wannan jam'iyya da ke mulki ba ta APC?
To alhamdulillah, shan ruwa ma a rayuwar ɗan adam barazana ce, bare ka kawo jam'iyyar da kake son kai mulki da ita ka kori wani. To ina so ka sani, kamar yadda ka faɗi na faɗi, na ce wa'annan mutanen duk da su aka yi tun daga PDP duk sun ba da gudunmuwa. Amma haka sani, gudunmuwar da suka ba da su sun ci riba, kai talaka kai ne baka ci riba ba, kuma har yanzu neman riba kake. Kuma su ne suka gaya maka in mun kawo gwamnati za mu yi kaza, za mu yi kaza, za a yi kaza, kuma dukansu an ba su dama. Ba wanda kuma ya implementing wannan abu, wato ya tabbatar da wannan abin da aka zo da shi aka gaya talaka. Abin da nake so mutane su gane kenan, su suka ba da gudunmuwa aka yi. Da aka zo sai Allah ya zaɓi Buhari cikin su, saboda Buhari na da kyakkyawan niyya, yana da kyakkyawan manufa, yana son ya taimaki talakawan ƙasar nan, yana so ya kawo abubuwa na ci gaba. Sai ya ɗauko su dukansu, sai ya ba su mukamai, ya ce ga yana, ku je ku riƙa mani. Waye bai ci amana ba cikin su? Ka hiɗi man ɗaya wanda bai ci amana ba. Su talakawan in ba su sani ba, za mu zo mu gaya musu cin amanonin da suka yi.
To PSP, mun gode ƙwarai da
Ni ma na gode, Allah ya tsare.